أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa, wannan shine zama na bakwai a cikin littafin na Duniyar Madannai a wannan maktabar tamu ta Shawakar Kwamfuta, inda za mu ci gaba da karatunmu a lamba na biyar daga cikin rabe-raben ɓangarorin keyboard, shine menene? Numeric keypad. Wato abin da ake nufi da maɓallan lambobi su ne maɓallai guda 17 waɗanda suke gefen dama na madannan babban kwamfuta. Waɗannan maɓallan kuma suna ɗauke da lamba 1 zuwa 9 da kuma 0 da alamar ƙari, wato plus kenan, da ragi, minus kenan, da alamar sau, multiplication kenan, na sign ɗin multiplication, da kuma sauransu. Su kuma waɗannan maɓallan ana amfani da su ne ta irge, kamar na buga calculator ko kuma dukkan abin da ya shafi irge, kamar aikin banki ko waninsa, ko kuma in mutum ya buɗe calculator jikin kwamfuta amma kuma baya so ya yi amfani da madannan da suke jikin calculator, to sai ya yi amfani da waɗannan maɓallan rubutun don ya yi lissafi da su. Sai muka ce, wato a taƙaice dai su numeric keypad. Sai bari mu karanta wannan faɗakarwa. Sai muka ce faɗakarwa: akwai wani maɓalli guda ɗaya a wannan ɓangaren, wato ɓangaren maɓallan lambobi, wanda an rubuta masa num lock, wato number lock kenan a jikinsa, ma'ana maɓallin kulle lambobi. Don haka in har za ka yi amfani da wannan ɓangaren na maɓallan lambobi, to dole sai ka latsa wannan maɓallin na num lock saboda ya buɗe maka aikin waɗannan maɓallan. In ba haka ba, ko ka danna su ba za su yi aikin komai ba. Sannan kuma in ka gama aiki, za ka sake latsa shi sai ya rufe aikin waɗannan maɓallan. Yadda za ka yi ka gane cewa sun buɗu ko sun kullu kuma, za ka ga akwai wasu wuta guda uku a gefen dama na madannai a can sama. To da zaran ka danna a wannan maɓallin da muke magana a kansa, za ka ga ɗaya daga cikin wutan nan ya kunnu don ya nuna maka cewa waɗannan maɓallan sun fara aiki. Sai muka ce abu na ƙarshe, waɗannan wutan da muka faɗa guda ukun nan suna nan a gefen dama ta sama a madannan babban kwamfuta. Wutan farko yana kunnawa ne in ka danna maɓallan number lock don ya nuna maka cewa wannan maɓallin ya fara aiki. Wuta na biyu kuma yana kunnuwa ne in ka danna maɓallin cap lock don ya nuna maka aikin wannan maɓallin. Aikin wannan maɓallin ya fara. Wuta na uku kuma yana kunnuwa ne in ka danna maɓallin scroll lock don ya nuna maka cewa aikin wannan maɓallin ya fara. Amma sauran maɓallan da suke jikin madannai ba sa buƙatan kunnawa ko kashewa. To, kafin mu je ga hoton, kamar yadda muka faɗa, su lambobi a jikin keyboard ɗin babban kwamfuta za ka ga a gefe ɗaya ne ake ajiye wayannan madannan da lambobin gaba ɗaya. To amma saɓanin a jikin laptop babu, sai dai a haɗa su a cikin wannan. Kamar yanzu a wannan on screen keyboard, kun ga lamban an haɗa su ne. Idan ka danna FN da muka faɗa ko in ka danna shift sai su fita. In a jikin laptop ne, kun ga in ka danna FN kenan ka kunna aikin wa'innan wayancan abin da muke faɗa. Yanzu ku duba, kun gani ba? Wayannan madannan ma kagan ka danna FN tukun za su fita. To a jikin laptop ba a aje su a gefe ba, saɓanin na babban kwamfuta. Za ku ga yanzu yadda za mu nuna a gaba an aje su a gefe. To don haka yanzu a nan ba ma buƙatan mu ce za mu nuna don babu a nan wajen. A taƙaice dai wannan aikin su kawai, duk lokacin da ka buɗe calculator, Za ka yi aiki da calculator ko kuma irin lissafe-lissafe, to da shi ne ake amfani. Yanzu bari mu ɗauko calculator mu gani. A calculator da kansa ɗin ma akwai a jiki, amma dai wani baya so ya yi amfani. Gashi na akwai calculator a cikin kwamfuta, sai ka ɗauko. To ga calculator, kun ga duk abin da muke faɗan nan akwai. To a jikin babban kwamfuta ɗin haka ake ajiye su a gefe da wayannan abubuwan duka don ka yi lissafi. Ka ce 50 sau 5 nawa ne? Kun ga 250. Za mu ce mu rage 50, nawa ne? Kun ga 200. Mu ƙara 100, ya zama nawa? Ga 300. To haka dai kowane irin lissafi. To in baka so ka yi amfani da wannan ɗin ta nan, shikenan sai ka kunna wancan ka yi aiki da shi. A taƙaice wannan shine aikin su. Sannan muka ce wayannan maballan su ba sa kunnuwa, asali ba sa aiki sai an kunna su. Gashi mun faɗa ma yadda ake kunna su, mun riga mun faɗa a jikin wayannan. To ga wayannan wutan da muke faɗa, kun gani, wuta guda uku. Wannan shine wutan da Wannan shine wutan da muka faɗa. Afuwan, ina yin wasu abubuwa gefe shi yasa. Kun gani wutan da muka yi magana a kansu wanda suke kunnuwa, su suke nuna alama. To ina a keypad ɗin da muka faɗa? Muka ce wato dai bari mu fara bayani ta sama. Wato wannan yanzu mun zo mun yi labeling ɗin keyboard da kansa. Sai muka ce inda na zagaya da yellow katimi kuma su ne function keys. Kun gani, wayannan su ne function keys guda 12. Wayannan kaga wannan shine wutan da muka yi magana a kansu, wuta guda ukun da in ka fara danna scroll ko lock ko abin nan zai fara kunnuwa. To nan kuma fa inda aka zagaya, inda na zagaya shida a koren katimi kuma su ne numeric keypad. Kun gani, kun ga numeric keypad wanda yanzu muka yi magana a kansu. Nan fa inda muka zagaya da ja su ne menene? Navigation keys. Za ku ga inda na zagaya da jan katimi kuma su ne navigation keys. To wayan nan fa inda aka zagaya da baki mai girman nan, wannan wajen inda na zagaya su da baki kuma katimi nan shine alphanumeric keys. Kun gani, inda muka bari ba mu zagaya da komai ba su ne command keys. Kaga duk an yi maka felle-felle da keyboard kenan. To ma'ana dai ga wayannan wutan da muke magana a jikin madannin babban kwamfuta, saɓanin na jikin laptop ba haka yake ba. Idan muka yi ƙasa kuma sai muka ce ga yadda hoton madannin yake. Kun ga asalinsa, ga wutan da muka faɗa, ga wayannan botuna 12 da muke magana na sama, ga yanzu inda muke magana na ƙarshe kenan. Dama mun kasa keyboard kashi biyar ko, ga kashi ɗaya, kashi biyu, kashi uku, kashi huɗu, wayannan kuma kashi biyar inda muka yi ta surutun nan duka. Yanzu muna menene ɓangare na biyar. To wutan nan da ya gashi shi ma mun nuna maka. Wannan shine hoton keyboard. Sai muka ce faɗakarwa, mai karatu ya san cewa wasu daga cikin maɓallan da muka faɗa ɗin nan ba sa jikin a madannan kwamfutan tafi da gidanka na laptop ko notebook, don saboda su ba su da isasshen guri da za a ajiye su, amma ana amfani da maɓallin FN don a samu wasu maɓallan kamar yadda muka faɗa a baya. Sannan kuma dukkan tambarin da ake gani akan maɓallan kwamfuta ana fitar da su ne idan an danna maɓallin shift, sannan a danna tambarin da ake so kamar yadda muka faɗa a baya. Sannan kuma dukkan wanda yake so ya yi rubutu da Larabci alhali kuma a madannan kwamfutar da Yake amfani da shi ɗin babu harafin Larabci a kai, to dole ne ya yi ƙoƙari ya haddace yadda ake rubutun Larabci akan madannan Turanci, saboda yadda aka tsara rubutun Larabci da na Turanci akan madannai daban ne. Don haka bari mu kawo wa mai karatu hoton madannan Larabci da Turanci duka don ya haddace yadda ake rubutun Larabci a sauwake. Ga hoton kamar haka. Ma'ana za ka je ka samu wataran kana so ka yi amfani da kwamfuta ko na wani ma'aikata ne, ko na abokinka ne, ko a cafe ne. To kai kana son ka yi abin Larabci, amma kwamfutan babu Larabci a ciki, to ya za ka yi? Asalin keyboard ana akwai na Larabci, akwai na Turanci. Kun ga wannan yanzu akwai Larabci a jiki, akwai kuma Turanci a jiki. Bari mu yi zooming, ku duba, ku duba, kowane button yana da harafi biyu. Kun ga nan wajen biyu, nan biyu, nan biyu, kowanne abin Larabci akwai. To amma wani keyboard ɗin fa babu. To ya za a yi? Hanya biyu ne. In dai kwamfutan ka ne, za ka iya sayan wannan, wani abu ne kamar leda da ake sayarwa na keyboard, za ka saya sai ka manna a kan kwamfutan ka. Wannan yana fita, za ka ɗaye kowanne sai ka mammanna shi a gurbinsa, shi kenan ka samu Larabci. Ana sayar da wannan da kuke gani a 500 ne da kuɗinsa inda ake sayar da kayan kwamfuta, sai ka saya ka sa an baka da keyboard na asali na Larabci da yake zuwa. To in dai kwamfutan nan ka yi amfani ka bari ne, ba naka ba ne, to dole ka haddace. To ya za a yi ka haddace? Sai ka ce in na danna Q, zadu ne ke fita. In na danna, bari mai zooming, kun gani, in na danna W, ashe sadun ne. In ina son sa'un fa, sai in danna E. In ina son qafun fa, sai in danna R. In ina son ta fa'un fa, sai in danna T. Haka duk zaka haddace. Sannan ka zo yin wasali, kagan kana neman fata, zaka danna dadun. In kana neman fatatai ne, ka danna sadun. Kana neman domma, ka danna E, abin nan kai W da Q. In kana neman fata, ka danna menene? Q. In kana neman fatatai ne, ka danna W. In kana neman damma, ka danna E. In kana neman dammatai ne, ka danna R. Haka dai abin yake. In kana neman sukun, ka zo ka danna X. Duk sai ka riƙe. In kana neman shadda, ka zo ka danna a tambarin nan na kamar na maddan nan na gefe. To haka dai sai ka haddace. Idan mutum ya haddace wannan, sai ka ga misali wataran za ka ga muna amfani da kwamfuta babu Larabci, amma muna rubutun Larabci, wanda bai san sirrin ba sai ya yi ta mamaki. To abin kawai dai ka lura ne ka haddace. In ka haddace akan ka, shikenan, sai ka yi ta amfani da shi a haka. Abu na gaba sai muka ce, to kamar yadda mai karatu ya kalla a sama, to wannan shine yadda tsarin madannan Larabci yake. Za ku ga dukkan harafin Turanci, a ƙasa da shi akwai harafin Larabci, wanda in ka latsa wannan maɓallin zai nuna maka. Kawai abin da za ka yi shine in ka canza yaren rubutu zuwa Larabci, sai ka latsa harafin da kake so, sai ya fitar maka Larabci. In kuma ka mayar da shi yaren zuwa Turanci, sai ka latsa harafin da kake so, sai ya mayar maka shi Turanci. To wannan shine sharaɗin kawai. Da sharaɗi kwamfutan ya zama akwai Turanci a jiki, akwai Larabci. In ba yi installing ɗin Larabci ko Turanci ba, gaskiya ba zai yi ba. Sai dai kana browsing a internet, za ka iya shiga ka ɗauko keyboard a kan internet na Larabci, sai ka yi amfani da shi. Amma in dai haka ne kwamfuta ba online ba, a offline yake, babu kuma Larabcin a ciki, ba zai yi ba. Sai muka sake cewa faɗakarwa. Sai dai akwai wasu 'yan bambance-bambance a tsarin madannan Larabci iri biyu, saboda rubutun Larabci a kwamfuta yana da tsari guda biyu. Na farko shine 011, 101, kamar yadda kuke gani a sama. Na biyu kuma, kamar yadda kuka gani a sama, na biyu kuma shine 102. Bambancin da yake tsakanin su kuma shine akwai wasu haruffa ko tambari waɗanda aka canza musu waje. Misali, in kana rubutu da tsarin Arabic 101, sai ka canza zuwa 102, sai ka ga in ka danna wani tambarin da kake so, sai ka ga ba shi ne ba shi ba ne a wajen. Wannan tsarin ya mayar da shi wani wajen daban. Wannan kawai shine bambancin. Za ka ga cewa an ka shiga wajen setting ɗin madanni a wajen keyboard, za a nuna maka wannan. To bambancin da yake tsakaninsu shine duk lokacin da ka zo ka danna wani tambari ba ka same shi ba, to an kai sa kan wani button. Idan wannan namban ya canzu, ba wai kowane ba ne, yawanci 95 cikin 100 duk normal komai ɗaya ne, sai wasu bambance 'yan kaɗan kawai.
Sai muka ce haka kuma a tsarin rubutun Turanci muna da vowels, ma'ana wasulla. To amma wasullan Turanci suna haɗe ne a cikin haruffansu, su ne kamar haka: A da E da U da I da O, su ne dai wasulla na Turanci. Don haka su ba su da matsala. Amma kuma wasullan Larabci ba haka suke ba, su ana rubuta su ne akan harafin kamar haka. Kun ga yadda namu yake, kun ga ba'un bilfata, fatataini, damma, dammataini, kasra, kasrataini, jimun bisukun. Kun ga a ƙasan wannan, saɓanin na Turanci. To in kana nema a ina zaka samu, shine muka yi dai mun nuna a sama, amma ƙarin bayani ne. Don haka dole sai masa rubutun Larabci ya yi ƙoƙari ya koyi yadda ake yin wasali. Don haka ga harufan da ake dannawa da a sama a samu waɗannan wasullan kamar haka. Ma'ana in kana son number one, kaga yawwa, akwai bayanin da ba mu yi ba. Duk lokacin da za ka yi wasali sai ka riƙe Shift, sannan za ka danna Shift Q fataha, Shift W fatatan, Shift E damma, Shift R dammatan, Shift A kasra, Shift S kasratan, Shift X sukun, Shift da wannan tambarin na madda kenan, sai ya kawo maka menene. Wato in kana son, a nan mun samu wannan shadda, nan na sa hadda, shadda muke nufi. In kana son shadda a nan kuma Shift Tifa, hamza a ƙarƙashin kujera, alhamzatu ala nabira. A Larabci akwai inda ake a imla hamza wataran a ƙasa, wataran a sama. To wannan na 10, Shift U, hamza akan kujera, hamzatu ala nabira. Wannan can fata ta nabira, hamza ta ƙasa, mutum zai rubuta ila ko illa, hamza ta ƙasa, ala, kaga hamza ta sama. To inda ake yi kenan. Control, wannan da wanda suke yi rubutun Larabci ake magana. Na 11, Control F9, baka biyu, wataran kana bukatan bracket guda biyu zaka sa wani abu. Sannan Control Shift da kuma K, canza harafi. Misali, na danna Control, na danna Shift, na danna K, harafi zai koma daga ƙarami zuwa babba. Wannan a tsarin rubutun me, a rubutun Turanci kenan, wanda suke da capital letter da kuma small letter. Sai muka kara cewa faɗakarwa: kar mai karatu ya manta abin da muka faɗa a baya cewa su madannai suna da tsari iri daban-daban ta ɓangaren tsarin maballansu. Don haka kar a manta cewa dukkan maganganunmu ya taƙaita ne a tsarin madannan QWERTY. Kamar yadda muka faɗa sama, akwai QWERTY. Don haka in za ka yi amfani da wani madannan da ba na QWERTY ba, to dole tsarin yin wasulla ya canza. Ga misalin madannai mai tsarin Azert kamar haka. Ka dai za ka yi amfani da madannin Azert, duk da ba su da yawa, kun ga yadda abin ya canza. In kana son fata guda ɗaya, za ka danna A bayan ka riƙe Shift. Sai muka ce dole ne mu danna ɗaya daga cikin maɓallan nan biyu, wato Shift na dama ko Shift na hagu, kafin mu fara wasali. A babban kwamfuta muna da kowane ma abin nan, muna da Shift guda biyu, ko na dama ko na hagu. In ka riƙe Shift ka danna A, sai baka fata. In ka danna Shift ka danna Z, sai baka fatatan. In ka danna Shift ka danna E, sai baka damma. In ka danna R, dammatan. In ka danna X, sukun. In ka danna C, kasratan. In ka danna V kai, kasratan. In ka danna C, kasra. In ka danna X, sukun. In ka danna wannan, shadda. To kun ga ya dan bambanta kadan. Wannan tsarin menene? Na Azert, wancan kuma tsari na QWERTY. Sai muka ce wannan domin wannan shine madanni na Azert, za ku ga an rubuta Azert a farko, wancan kuma an rubuta QWERTY. Kun ga Azert, Azert. Wancan kuma anan aka rubuta QWERTY zuwa nan. Haka kuma gurbin wasalin shadda yana bambanta daga madannai zuwa wani, ma'ana wajensu yana canzuwa, wato inda ake samun shadda. To sai muka ce to kun ga wannan shine madannan Azert suna da bambanci da na QWERTY, sai a kiyaye, wato don karka je wata ranka yi amfani ka rikice. Sai muka ce to yanzu kuma sai mu duba wasu daga cikin takaitattun hanyoyi na amfani da maballan madannai, wato abin da ake ce masa shortcut. Muna da abin da ake cewa shortcut keys, wato ta yadda za ka ɗauki gajeren hanya da Turanci kamar haka.
Duk da cewa wasu daga cikin waɗannan hanyoyin tuntuni mun yi magana a kansu a baya, amma kuma za mu kara tunatarwa a nan. Wato wayannan su ne za mu ga insha Allah a darasi na gaba. Za mu ɗauki wannan kowane ɓangare, kun ga da Turanci da Hausa abin da aikin da yake yi, ga kuma umarnin da za ka ba kwamfuta, shift kaza, control kaza. Wannan takaitaccen hanya an ka koya zai baka sauki ka dinga yin rubutu da wuri-wuri. Wannan shine aikinsa. Insha Allah zama na gaba za mu ɗauki shortcut keys wanda za mu bibiye su kuma mu dinga nuna aikin nasu insha Allah a aikace har zuwa ƙarshe. A nan za mu dakata. Wanda yake son ya bibiye mu ko ya tambaye mu ko kuma yana so ya yi mana musharaka a WhatsApp 080277899545. Idan kana bukatan karatunmu, sai ka je kan YouTube Shaukat Computer, za ka samu fiye da wannan da kuma wanda nan gaba za mu daura. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.